Gaskiya ni dai a matsayina na ɗan Kano bana goyon bayan zaɓen Murtala Sule Garo, duba da irin abubuwan da suka faru a baya da zarge-zarge da suke a kansa. Bai dace ba, ba kuma darajar Kano bace ba a ce an ɗauko mutumin da ake zargi a kansa, kuma zargi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ko da ya tabbata ko da bai tabbata ba, to ya kamata sai a tace a tsefe, saboda yadda aka ce za a tafi da Kano a matsaya ta nagarta, to ya kamata sai a ɗauko mata kuma mataimaki ko kuma shugabanni managarta.
Wasu na ganin cewa yana da case a kotu, wannan case ɗin kamar zai iya kawo masa tarnaƙi. Ya kake gani?
Wane irin tarnaƙi? Kotun ta waye ne? Tana ta gwamnati ce ko? Kana ta gwamnati ce, ko gwamnati ce ta kai ƙararsa, ko gwamnati ce ta naɗa shi deputy gwamna.
Sunana Aminu Lawan Mai Turare, mazaɓar Gwammaja, Dala Local Government. Wannan abu da gwamna ya yi, mu mun ji daɗi, domin mun daɗe muna gaya masa kuma muna kira gare shi a kafa kala-kala ta yaɗa labarai, musamman social media, akan cewar ya ɗauki Murtala Sule Galadiman Garo, domin Murtala Sule Galadiman Garo shine daidai da an ɗora ƙwarya a gurbinta, ciki lafiya baka lafiya, domin mun san waye kwamanda, domin Bahaushe ma ya ce yaƙi sai da kwamanda. Wannan abin da gwamna ya yi abu ne mai kyau, abu ne wanda ya cancanta, mu mun ji daɗinsa, ya kamata ya yi haka.
Kana ga hakan zai hana falle ɗaya da ake ta magana, falle ɗaya, falle ɗaya, zai gwamna Abba Kabir Yusuf zai yi?
Ƙware kuwa, dama falle ɗaya ai baya isan ko duk mai ƙaramin ƙugu, falle ɗaya ba zai ishe ta ɗaura ba. Ai dama mu abin da muke buƙata ma falle takwas.
Ai yanzu matar ƙara tabbata falle ɗayan ce, saboda yanzu ai asalin zaman doya da manja dan kowa bai ƙauna kowa tsakanin gwamna da Murtala Sule Garo, saboda gwamna shi baya yafiya. Ni na fi kowa sanin gwamna baya yafiya, saboda akwai zunubi da Murtala ya ba zai taɓa yafe masa har abada. Yanzu ake asalin zuwa doya da manja, kuma yanzu tabbata falle ɗaya za su.
Eh, gaskiya ya ajiye ƙwarya a gurbinta, kuma dama mai ake so da ɗan siyasa? Mai jama'a. To Murtala Sule Garo mai jama'a ne.
Ɗaukan Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano a yau, idan an yi haka ne don a faranta wa tsofaffin 'yan jam'iyyar APC jihar Kano, abu ne mai kyau. Amma idan an ɗauke shi ne da lissafin cewar zai iya canza wa gwamnatin jihar Kano, wato ɗebo mata al'ummar da za a iya toshe gurbin da 'yan Kwankwasiya aka taho aka ba su, idan da wannan manufar aka yi, to a sake karatun wannan karatun, kaso 99.99 an rusa.
So alhamdulillahi, a wannan mataimakin gwamna da Abba Kabir Yusuf ya zaɓa, magana ta gaskiya ya cancanci ya zama mataimakin gwamna.
Saboda me yasa?
Duk da cewar ni ɗan jam'iyyar APC ne, amma a yanzu na koma jam'iyyar ADC.
Kar ka manta fa da Kwamanda Murtala Sule Garo aka yi zaɓe da Gawuna, me yasa ta haɗe su da Gandujan da Barau ɗin suna haɗe. To yanzu kuma wa yake magana cewa wai falle? Ai in akwai abin da ya fi yanzu ne ma siyasar za ta zama cewa ina mai tabbatar ma Abba Kabir Yusuf zai samu ƙuri'a ƙasa da 10,000.
Mutane suna ganin Murtala Sule Garo matashi ne, kuma matasan nan su suke zaɓe.
To ai matsalar matashi ya shiga cikin gurɓatacciyar hanya. Yanzu magana ake ta bala'i, ta masifa, mutane suna cikin ƙangi na gudun hijira, muna siyan litan mai 2,000 da wani abu. To da wannan za mu ji ko da Murtala Sule Garo zai zuba mana mai a mota ko zai mana maganin Boko Haram da bandit? Safiya taya ne fa.
A case a kotu na ɗan siyasa ai taki ne. So wannan kuma ba zai hana shi a bashi ba, kuma cancantarsa ce ta sa aka neme shi. So ai akwai 'yan siyasa da yawa, a nemo su mana. So haka yana da jama'a kuma yana kyautatawa al'umma. Wannan
Wani irin razani kuke ciki a matsayin ku na 'yan ADC?
Yanzu dan Allah dan Annabi, dan Kwankwasiya yana da wani razani? Ai ba Murtala ba, ko kowa aka ɗauko aka ba mataimakin gwamna a Kano, in dai ɗan Kwankwasiya na halak ne, ba ɗan wuya ba, ɗan me ake ce musu kwaɗayi mabuɗin wahala ba. Su ma sun san cewar babu illar da wannan zai haifar mana. Mun sani cewa Murtala bai kamata ya koma cikinsu ba, tunda mutumin kirki ne, cikinmu ya kamata ya dawo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.